غفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah mai rahama mai jin ƙai wanda ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah mai rahama mai jin ƙai, zunuban da muka yi su baya Allah shi gafarta mana, ayyukan da muka yi su daidai Allah shi karɓa mana, kuma wannan rayuwar ta rage mana Allah ka sa mata albarka. Jagoran wannan ƙungiya wadda ya gayyace mu wannan taro, a Shek Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Assasin ƙungiya da shi da malaminsa, Allah shi yafe musu, Allah shi gafarta musu. To, wannan lokaci dai lokaci ne wanda ya kamata mu kasa kunne mu ji wa'azi a bakin maluma. Ita wannan ƙungiya ta Izala an kafa ta ne akan tauhidi da kuma koran bid'a. Duk wani abin da ya taho bayan wannan, to dama da shi an saba, amma baƙo shi ne tauhidi da kuma yadda za mu ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma aka sanya wa ƙungiyar da wannan suna. Kafin wannan ƙungiya, al'adu da bid'o'i da shirka sun mamaye ƙasan baki ɗaya. A wancan lokaci duk mutumin da yake musulmi shi gani yake yi duk abin da ya yi yana nan a musulmi. Kuma a wannan lokacin an fifita Tijjaniya a kan komai, an ɗaga Tijjani a kan komawaye. Kisa ko bara ake yi ce ake mai tafiya ban na Shehu Ahmadu Tijjani, baran da ake. Kuma gurinsu in sun zo baran suna gwada wa mutane matsayin Tijjani ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa a ranar taruwan ashar, a ran nan za ka hau mumbar, kana haske kamar na Badar, kana ƙanshi kamar ambar. Wai na ƙanshi kamar ambar, ana nuno ka Tijjani. Ya ce wato kenan ran alƙiyama ba kowa a filin sai Tijjani, shi kaɗai za a dinga nunawa a ranar alƙiyama. Saboda hakan suna cewa ɗariƙa ba kamar tamu, wake da uba kamar namu, waliyullahi Tijjani. Wannan shi ne ya game ko'ina. Ana cikin wannan hali sai Allah ya kawo waɗannan malamai guda biyu, Ashek Abubakar Mahmudu Gumi da Ismail Idris, Allah ya gafarta musu. A lokacin nan an yadda idan mutum yi alwala, idan ya tusa ta kare. An yadda idan mutum na sallah, idan ya tusa ta kare. An yadda idan mutum yana azumi, in ya sha ruwa ya kare. Amma a lokacin musulmi shi in musulmi ne bai ɗauka akwai mai karya kalmar shahada ba. Idan kana musulmi an ɗauka sai kai komai kana ciki kuma, to ba haka abin yake ba.
La ilaha illallah ita ce tushen addinin musulunci, ita ce foundation ɗin addinin musulunci. Ita kuma aka ce a riƙe ta, kuma da ita ake son a cika. Manzo Allah ce duk wanda ya cika da wannan kalma aljanna za shi. Tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji in ka yi ta. Bayan ka yi ta, ka tsare ta, ka ɗabbaƙa ta, to kuma ana son ka tabbatar da risala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wato anan kalmar jimla biyu ce, nafi ne wal isbat. La ilaha, an kore duk wani ilahu, illallah, aka tabbatar da Allah shi kaɗai. Duk wani ilahu ba Allah ba, ilahul batil. Fassaranta la ma'budan bi haqqin illallah, da Hausa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Malaman da in kan ce babu abin bauta sai Allah, kamar ka ce kowa Allah ne. Ka ce ba abin bauta sai Allah, fassarar a taƙaice kamar ka ce kowa Allah ne. Sai ka ce la ma'budan bi haqqin illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ma'anar Muhammadu Rasulullah shine ka yadda Annabi Muhammad mutum ne, Annabi Muhammad manzo ne, Annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa duka, kuma shine ƙarshen manzanni baki ɗaya. Ba za a samu wani annabi bayansa ba. Ka yadda da wannan. Wannan ka haɗa wayannan, ka san manzon Allah baya ƙarya, baya saba alƙawari, baya ɓoye manzanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai basira ne. Ka yarda da cewa duk abin da annabi ya faɗi shine gaskiya. Duk wanda za yi ibada sai yi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan akwai abubuwa da dama da suke karya kalmar shahada, wanda ni ne kan ban san iyakansu ba, wanda in ka yi wannan kam to ka fita. Daga ciki akwai ƙaryata manzon Allah. Daga ciki akwai yadda da wani mutum bayan manzon Allah zai zo da wani ibada abi. Domin kamar da malamin mai magana, Malam Dalha, ai su ba suna magana addini ba ne, ita ɗariƙar ta fi addinin musulunci ne. Sun kawo la ilaha illallah da istighfari ne da wannan sun ɗan shigar da shi ciki, amma asalin ƙashin bayan ga ɗariƙa Salatul Fati jauhara shine tushen abin. Shi sa in ka sun ce Allahumma salli ala Muhammad al-Fati, ba ana nufin Annabi Muhammad bane sallallahu alaihi wasallam, ana nufin Muhammadu mai Salatul Fati shine Muhammadu al-Fataha, ma'ana Muhammadu al-Bakari shi ya karɓo ta, kuma da ya karɓo ta ya sa mata, ko aka ce an sa mata matsayin ya fi Qur'ani so da yawa. Kaga kenan ashe ba manzon Allah bane, Muhammad al-Fataha ne, kuma aka ce abin ta fi Qur'ani. Jawharatul Kamali aka ce ta fi Salatul Fati. To kaga kenan an ba da gwalo. Duk wanda ya yarda akwai wani mutum da ya taho da wani addini bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da wannan maganar, to kafiri ne. Addini ɗaya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Abinda Allah ya shaidar da manzon Allah ke ita ba ma'aikata ba Rasulullah, sai dan ka zan manzon duk duniya baki da mai bishara ga duk wanda ya maka da'a da aljanna, mai gargaɗi ga duk wanda sa zai je wuta. Wanda duk ya ce akwai wani abu bayan manzon Allah, akwai wani addini bayan manzon Allah, kuma ka yarda da shi, to ka kafirta. Saboda haka nan akwai matsala ya ahalin sunna, abu ya kawo inda ya kawo, mu fa gyara, mu kori bid'an nan a gidanmu da masallacinmu da kasuwanmu da jikinmu da ɗabi'anmu. Yau tafiya ta yi tafiya, ba a tantance aure na ahalin sunna da ahalin bid'a, ba a iya gane ba gurin mata, amma ina ana iya gane a masallaci. Mun saki matan nan mun ba su sai abin da suke so su yi bid'a, su yi tsiye su nisa gada ma, kuma mijinta wai ahalin sunna ne.
Mun bar ƴaƴayenmu da tsari wanda ya saba addinin musulunci, ba sa shiga irin na ahlin sunna. Mun bar ƴaƴayenmu mazaje suna sa wando a duwawu, suna gefe gashi haka, kuma ɗan ahlin sunna ne. Wallahi da abu a da daraja na daɗin abin da malami, Allah ya saka mu da alheri. Na ga 'ya'yan malamai sun fara tashi, Allah ya saka mu da alheri. Me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To bisa ga inda muke tafiya haka za mu yanke aya haka don kan mu abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare da kawunan, ku tsare kawunan ƴaƴayenku daga wata irin wuta. Wutan nan ita makamin shi mutum da aljani. Kar ka yadda ka bar ɗanka. Yanzu abin da muke ciki, ina son ji hankalin iyayen yara. Yara sun taso ƙanana, a musu tarbiyya mai kyau. Burin duniya ya sa hankalin ya ɗauke. Waɗansu sukan ɗauki 'ya'yansu cancan su je su kawai kiristoci, makarantar kiristoci, nan za su karatu a wurin. Ba ina nufin gunda kafin yake karatu, a'a, makarantar musamman ta kiristoci ne. Mutum zai kai ɗan shi a gurin a koya mishi karatu. Me yake so? Ina son ɗan wai iya turanci ya samu kuɗi. Ka kai ɗanka, to bari ku ji, ko da wasa, ko da wasa mutum ya rufe ido haka ya ce Jesus, ya kafirta. Ko da wasa mutum ya rufe ido ya ce Jesus, ya kafirta. Ko da wasa ya ɗauki abinan cross ya rataya a wuyan shi, ya kafirta. Ko da wasa mutum ya ce Allah uku ne, ya kafirta. Ko da wasa ya ce Allah na da ɗa, ya kafirta. Saboda haka nan mu taka kankan, mu tsar da kawunan matanmu, mu taho mu tsare musu mutunci. Bukukuwan da ake yin nan ya saba ka'ida. Ya ahlu sunna, mata ta kwama ado, ta fito da sifa mara kyau, ta je gurin biki, can gurin bidiya, nan mijinta shi ahlu sunna. Na mange na cewa ga abin da suke cewa, waɗansu sun fi ƙarfin matan nasu ne, a mazan nasu ne. Na mange ya ce ga abin da matan ke faɗawa mazajensu. Ya ce za a zo da waɗansu mata wanda ke wa mazansu cuta, ga alama nan ga fuska da basirar da a duniya ba. Su mazaje sun kafa ba a yin wa'azi su karɓa, har su ce wuta sun ka zaɓa, dan miji ba za su raɓa, su kiyaye zuwa bikin sa'a ba. Har ta ce aurenka ne dai, ni dai da barin shi daidai, ni gare ni zuwa biki dai, ko na dangi ko sahabbai, ba zan bari don gudun saki ba. Bisa ga wannan sai ya zamo sai abin da mata suke wa maza ga dama su. Matarka ta fito kana ahli sunna, a je a yi rawan DJ da ita, ta karya baya, ta yi gumi, ta dawo kuma sunanka ahli sunna. Yarka ta fita je ta yi biki, ta yi tsiya, ta yi wani abu shi ƙauyawa, ta yi dangi, ta yi tsalle, ta yi abin, ta dawo tana ahli sunna. Gaskiya mu gyara wannan kafin mu ɗauki hankali mu ɗora kan masu maulidi. Su masu maulidi an riga an sallame su. A ƙa'ida dama babu kiɗa a addini, babu kiɗa a addini, babu rawa a addini, babu waƙa a addini. In aka ko ganga aka fara kaɗawa, wanda za ka fara gani ya zo gurin yaro ƙarami da mata, guri ne na iskanci, guri ne na mutanen banza. Shi yasa addini bai zamo ba da ganga, ba addinin da ya kawo ganga. Saboda haka waɗanda suke wayannan abubuwa, mu sababbin 'yan izala, kamar yadda aboki na faɗi jiya, Da yawa waɗansu ɗauka bin su sallah ba damuwa. To mutuƙar bidi'an nan ta kai ga kafirci, in ka bi da sallah baka da sallah. Saboda ka ba dalilin da zai sa ka je ka bi mutumin da ya ce maka akwai abin da ya fi Qur'ani ka bi shi sallah. Ba dalilin za ka je ka ce maka akwai wanda ya fi manzon Allah daraja ka bi shi sallah. Ba wanda ba mu dalilin za ka bi mutumin da ya ce ran alkiyama gunda suke mala'iku da annabawa ma ba za su zo wurin ba. Wayannan maganganu sun faɗe shi ba su faɗe ba su biyu ba. Saboda haka nan ya Ahlus sunna, mu koma baya mu tsaya da kyau. Ya malaman ahalin sunna, mu gwada wa mutane abin da ya shafi ridda. Riddan nan in ba a karantar da mutane ba, to ina ganin kamar ba a taimako ba. Dan mutum na cikin musuluncin bai san musuluncin ya karye ba, yana karyewa. Saboda kanan ya karye baka sani ba. A sanar da riddan nan. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.